Sharhin jaridar Afirka ta Box 121 da ta yi sharhi ne akan bambancin sefa da kuɗin Eco. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. A ci gaba da bibiyar wannan kuɗi da ake so a ƙaddamar a nahiyar Afirka ta Yamma, wato Eco kenan. Wannan kuɗi da ƙasar Nijar suke murajin jin an ƙaddamar da shi, wanda zai ebi shekaru ba da jimawa ba. Sharhin jaridar dai ta ƙaddamar da bambanci tsakanin wannan kuɗi na Eco da kuma kuɗin sefa na ƙasar Nijar, wanda mallakin ƙasar Faransa ne. Abin da ya kamata mai sauraro ya sani dangane da wannan kuɗi na sefa da kuma kuɗin Eco. Kuɗin sefa dai kuɗi ne na jamhuriyar ƙasar Faransa wanda suke kashe shi shekaru da dama, wanda sun daɗe a kan wannan kuɗi na sefa suke. Kuma kuɗi yana da matuƙar ƙarfin tattalin arziki a yanzu haka, wanda ya bambanta ya ɗara kuɗaɗe da dama a yanzu haka. Sefa tana da ƙarfi kuma na Turawa ne wanda suke cinikayya tsakanin musamman ƙasashen da suka rena. Duk da dai cewa akwai kuɗaɗe da suka fi ƙarfin kuɗin sefa, irin kuɗin dalar Amurka da kuma pound sterling na ƙasar Ingila. Amma sefa ba ƙaramin kuɗi ba ne shi ma a nahiyar Turai. Duk da dai cewa duk da kasancewar akwai sefa, su ma nahiyar ƙasar Turai suna da kuɗi nasu, wato euro. Wannan kuɗi euro shine wanda ake kashe shi a tsakanin ƙasashen irin su Ingila da kuma Faransa da kuma Spain da sauran duk ƙasashen da suka shafi nahiyar Turai. Ƙasashen sun haɗa da Scotland da Finland da sauransu. Akwai ƙasashe irin na Holland, duk suna kashe kuɗin euro. Wannan ce ta sa shugabannin ƙasashen Afirka su ma suka ga ya kamata a ce sun yi kuɗi nasu na kansu wanda za su kashe shi na bai ɗaya, wato shine wannan kuɗi mai suna Eco. Wannan Eco kuwa shine ma'anarsa Economic and Financial West Africa, wanda ake cewa da Faransanci CEDEAO. Wannan kuɗi dai idan an ƙaddamar da shi zai taimaka matuƙa gaya a nahiyar Afirka. Amma bambancin da yake tsakaninsu shine, kar ku manta, kuɗin Eco ba zai yi daraja mai ƙarfi kamar irin kuɗaɗen su sefa da pound sterling ba, kuma ba zai kai darajar kuɗin dala ba. Shi dai wannan kuɗi za a yi shi ne a nahiyar Afirka kuma a dinga kashe shi, ba wai zancen darajarsa ta ƙaru ko kar ta ƙaru ba. Shi dai za a yi wannan kuɗi ne domin ci gaban tattalin arzikin nahiyar Afirka ta Yamma, domin idan aka ce ana kashe shi zai ƙara darajar kowane kuɗi da yake kowace ƙasa a nahiyar Afirka. Ma'ana kuɗin Eco za a yi amfani da shi ne ga wanda zai shiga ƙasa kamar irin ta Burkina Faso ko Mali ko Ghana ya je sayayya. To ba ruwansa da ya canjin kuɗi tsakanin wani kuɗi da wani kuɗi. Idan ya ɗauki Eco zai ɗauke shi ya je sayayyarsa. Amma mai sauraro, tambayar da mutane suka fi shi ne, idan aka ƙaddamar da wannan kuɗi na Eco, yana nuna cewa kamar irin kuɗin su naira za a daina kashe su, da irin kuɗin Ghana za su dawo ba sa amfani kenan? A'a, ba haka abin yake ba. Kamar yadda kuka ga sefa tana aiki a nahiyar Turai, musamman a ƙasar Faransa, kuma suna amfani da kuɗin euro, to kuma haka za ku ci gaba da amfani da kuɗinku. Sannan akwai wanda ya tambaya ya ce kamar ƙasar Nijar da ba su da kuɗin kansu, ta wace hanya ya kamata su a ce ko iya Eco shine zai zama kuɗinsu? A'a, ba haka abin yake ba. Idan aka ce har an samu damar ƙaddamar da kuɗin Eco, to ƙasar Nijar su ma su samu damar ƙaddamar da kuɗi nasu na ƙashin kansu wanda za su dinga kashe shi a iya cikin ƙasarsu. Sannan kuma idan suna so su shiga ƙasa kamar Najeriya su sayayya, za su ɗauki kuɗin Eco ne ba kuɗin Nijar ba. Haka shi ma ɗan Najeriya idan yana so ya ɗauki ya je ya sayayya a Nijar, zai ɗauki kuɗin Eco ne ya shiga Nijar ya kashe shi ba tare da ya je 'yan canji ba. Wannan shine bambanci da yake tsakanin kuɗin sefa da kuɗin Nijar. Kar ku manta, idan ya kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Za mu ci gaba da kawo muku sharhi domin a ci gaba da wayarwa da mutane kai dangane da wannan kuɗi da ake so a ƙaddamar da shi a nan da shekara 4 masu zuwa idan Allah kai mu. Mu dai buƙatar mu a rarraba bidiyon mu cikin group na WhatsApp da Facebook da sauran 'yan uwa da abokan arziki, domin bidiyon zai matuƙar amfanar mutane baki ɗaya. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba, mun gode.